Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato. Ka yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune muku barka da shan ruwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibadu da muke a cikin wannan wata. Muna so mu ja hankalin yan uwanmu wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da yin umara a cikin wannan Ramadan. Mu sani cewa duk wani ibada da mutum zai yi a wajen Ramadan, idan har ya aikata ta a cikin Ramadan, to lallai ladansa yana ninkuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda albarkacin shi wannan wata. Daga cikin ayyuka masu falala shine shayar da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da musulmi akan cewa duk wanda ya shayar da wani musulmi ruwa a yayin da yake buƙata, to lalle Allah maɗaukakin sarki zai shayar da shi daga ar-rahiq al-maktum. Wannan rahiq al-maktum abin sha ne a cikin aljanna, wanda abin sha ne irin lafiyayye gangariya wanda ba abin sha kamar sa a cikin aljanna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar duk lokacin da ka shayar da wani ruwa a lokacin da yake buƙata, to lalle Allah maɗaukakin sarki zai shayar da kai daga wannan ruwa. Sannan shi shayar da ruwa a lokacin da ake buƙata sanadi ne daga cikin kankare zunubai da Allah maɗaukakin sarki yake wa mutum, sannan hanya ce da mutum zai samu aljanna. Akwai hadisai guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan wani mutum da ya shayar da kare ruwa, kuma sanadiyar wannan shayarwa Allah maɗaukakin sarki ya masa gafara. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wata daga cikin karuwai na cikin Banu Isra'il, wadda ita ma sanadiyan shayar da ta wa wani kare lokacin da yake jin kishirwa, Allah ya yafe mata dukkanin zunubanta. To ina ga a ce mutum ya shayar da ɗan adam. Don haka shi shayar da ruwa kuma daga cikin falalarsa hanya ce da Allah maɗaukakin sarki yakan yaye wa mutum duk wani bala'i da yake ciki. An samu athar daga magabata, ɗaya daga ciki akwai wanda ya zo ma Ibn al-Mubarak yake ce masa akwai wani kurji da ya fito masa, ya yi duk irin maganin da zai yi, kuma duk ya ga likitocin da ya kamata ya gani a wannan lokacin, amma bai samu cewa wannan larurar ta kauce ba. Don haka Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala ya ba shawara, ya ce ya je ya haƙa rijiya a gurin da mutane suke buƙatar ruwa, kuma mutumin nan ya je cikin kwana 7 Allah maɗaukakin sarki ya yaye masa wannan cutar. Don haka a taƙaice dai shayar da ruwa musamman a cikin watan Ramadan ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi damar ya je umara, to yana da falala matuƙar gaske. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
To alhamdulillah, ina taya 'yan uwa musulmi barka da shan ruwa, da fatar Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadar mu tare da dukkan addu'o'inmu. Na biyu kuma ina jawo hankalin 'yan uwa musulmi su dukufa wajen buɗe asusun shiga cikin asusun adashen gata da zummar zuwa aikin haji, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya taimaka mana akan wannan aniyar tamu. Na gode.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa.
Ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato kai.